Wallahi wanda ya shiga kabari ya manta da duniya kaf. Ba za ka iya tuna komai na cikinta ba saboda tsawon daɗewar da za a yi. In ka kwatanta zaman jariri a ciki wata 9, ya zo duniya ya shekara 80, 90, 100, wanne fi yawa? To bambancin na barzaku da duniya ya faka. Ashe me ya kamata ka yi? Sai dai ita barzaku in ka tafi ka isa lafiya, ka isa da kyakkyawan imani, to rayuwa ce ta hutu kuma har a gaba. Kullum hutu karuwa yake, alkhairi karuwa yake. Ubangiji Allah ka ji kan wannan bawan Allah.
Amin.
Allah ka gafarta masa kuma.
Amin.
Kowa zai masa addu'a ne da gwargwadon abin da ya sauƙaƙa a gare shi. Mutane suna iya taruwa, kaga wani kaskantacce ne amma ya fi ku daraja a wurin Allah. Shi in ya roki Allah baya fasawa, in ya roki Allah yana yi. Kana iya ganin mutane ka ɗauka wani ne in yayi Allah zai yi, kuma shi ɗin baya daga cikin wanda in yayi Allah zai yi. Da haka kowa zai roƙa mar Allah da gwargwadon abin da Allah madaukakin sarki ya huwace masa. Sai ka roƙi Allah da fatan Allah ya tabbatar da furucinsa yayin tambayar mala'iku.
Amin.
Allah ka sa ya koma ga dausayi daga cikin dausayin gidan aljanna.
Amin.
Allah ka tsare shi daga azabar kabari.
Amin.
Mu da muke raye in mun zo mutuwa, Ubangiji Allah madaukakin sarki, Allah ka ba mu cika da imani.
Amin.
Kan hadisin da Malam Baffa ya karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in an gama tambayan bawa, in ya ansa, za su ce masa nimka nomil arus, yi barci kamar baccin ango. Wani hadisin sai ya zo da ruwayar cewar za su ce masa unzur an yaminik, duba damanka. Sai ya ga wata irin, ba za ka ce duniya ba, ya ga irin wani yanayi wanda ba shi ya sani ba, ba shi ya saba da shi ba. Sai a ce masa haza maka aduka, nan ne gurin zaman ka zuwa lokacin da Allah zai tayar da kai.
Allahu akbar.
Sai ya shiga wani yanayi kuma wanda ake kira hayatul barzak. Hayatul barzaku, ya bar duniya bai isa lahira ba, yana wani shamaki tsakanin duniya da lahira, wanda kuma duk ɗinmun nan sai mun je. Imamul Barbahari a cikin Sharhu Sunna yace ita rayuwa ɗan adam Allah ya maka zaka yi uku: hayatul duniya, summa hayatul barzak, summa hayatul akhirah. Rayuwar duniya, sai rayuwar barzaku, sai rayuwar lahira. Sai yace kuma 'yar ƙanƙanuwa a cikin su ita ce ta duniya. In ka shiga kabarin nan, Allah ne ya san ran da alƙiyama za ta tashi. Yadda ka san jariri in ya fito a cikin mahaifiyarsa ya wata 9, babu wani mai tunani ko mai basira ko mai kaifin hankali da zai yi tsam da ransa sai ya tuno lokacin da yake cikin ummarsa. Kana ganin za a samu? Baka zauna bane, baka ci bane, baka sha bane, baka juya bane. Wallahi wanda ya shiga kabari ya manta da duniya kaf. Ba za ka iya tuna komai na cikinta ba saboda tsawon daɗewar da za a yi. In ka kwatanta zaman jariri a ciki wata 9, ya zo duniya ya shekara 80, 90, 100, wanne fi yawa?
Duniya.
To bambancin na barzaku da duniya ya faka.
Allahu akbar.
Ashe me ya kamata ka yi? Sai dai ita barzaku in ka tafi ka isa lafiya, ka isa da kyakkyawan imani, to rayuwa ce ta hutu kuma har a gaba. Kullum hutu karuwa yake, alkhairi karuwa yake. Ubangiji Allah ka ji kan wannan bawan Allah.
Amin.
Allah ka gafarta masa kuma.
Amin.
Kowa zai masa addu'a ne da gwargwadon abin da ya sauƙaƙa a gare shi. Mutane suna iya taruwa.